Yayin da ake ƙoƙarin shawo kan rashin jituwar da ke tsakanin Nijar da kuma makwabciyarta Jamhuriyar Benin, wani sabon rikicin ne ya sake barkewa tsakanin Burkina Faso da Benin da kuma Cote d'Ivoire, inda hukumomin Burkina Faso ke zargin su da neman tayar da fitina a cikin ƙasa. Ga dai rahoton Abdulrahman Hassan.
Jagoran mulkin soji na Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, ya fito fili ya zargi Cote d'Ivoire da Jamhuriyar Benin da son da zaune tsaye a Burkina Faso ta hanyar yin maraba da sojojin ƙasashen waje a cikin ƙasarsu, wato sojojin Amurka da Faransa. Sannan ga tarin 'yan Burkina Faso da ke gudun hijira suna tserewa matsanancin hali na rashin tsaro da ake ciki a ƙasar, wanda a baya-bayan nan Cote d'Ivoire ta tasa ƙeyar 'yan Burkina Faso 173 zuwa ƙasarsu. Tun daga shekara ta 2021, Cote d'Ivoire ke karɓar bakoncin 'yan gudun hijira na Burkina Faso waɗanda ke gujewa hare-hare na 'yan ta'adda, a cewar rahoton hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya HCR. Kusan 'yan Burkina Faso 12,000 ne masu neman mafaka ke zaune a wuraren karɓar baƙi yanzu haka a Cote d'Ivoire. Hukumomin na Cote d'Ivoire sun ce suna fargaban kadda kwararar 'yan gudun hijirar na Burkina Faso daga yankin arewacin ƙasar ya janyo masu farmaki na 'yan ta'adda. Laran Gayet Kiyo, wani masanin kimiyyar siyasa daga Cote d'Ivoire, ya ce rashin zutuwa da ke tsakanin ƙasashen biyu wata babbar dama ce ga 'yan ta'adda.
Lorsque un soldat ivoirien traverse de 1 mètre, de 2 mètres la frontière burkinabé.
Lokacin da wani sojin Cote d'Ivoire ya tsallaka mita 1, mita 2 a kan iyakar Burkina Faso, da an kama shi za a ce tsokana ce. Rikicin siyasa tsakanin ƙasashen biyu ya hana ƙasashen su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin yaƙar 'yan ta'adda. Da a ce a da ne, kafin wannan 'yar tsama tsakanin ƙasashen biyu, tuni sojojin tsakaninsu su ɗauki matakin magance matsalar ta'addancin a iyakokin biyu.
On considère cela comme étant une agression.
A cikin irin wannan yanayi ne dai, a arewacin ƙasar Cote d'Ivoire ake shirin kafa wani sansanin soji na Amurka domin yaƙar ƙungiyoyin masu jihadi da ke yin barazana ga ƙasashen yankin Gulf na Gine. Sojojin na Amurka za su isa a Cote d'Ivoire bayan an kore su daga Nijar, abinda Burkina Faso ke ganin barazana ce a gare su. To amma Landre Gayet Kuyo ya bayyana takaicinsa akan wannan furci na hukumomin Burkina Faso.
La Côte d'Ivoire n'a pas d'attitude virulente ou de propos.
Cote d'Ivoire ba ta da ɗabi'a ta mugunta ko kalamai masu tayar da hankali, ba kamar yadda gwamnatin Burkina Faso take munanan kalamai ba. A kiyaye kar da ɗauki matakan da za su kawo cikas ga zaman lafiya da tsaro a yankin baki ɗayansa.
Contrairement au pouvoir burkinabé qui a des propos assez
Rikicin siyasa da ke tsakanin Burkina Faso da Cote d'Ivoire, ƙasashe biyu makwabta, na iya haifar da mummunan sakamako kan zaman lafiyar yankin yammacin Afirka. Domin Cote d'Ivoire na karɓar 'yan Burkina Faso mafi yawa a yankin yammacin Afirka da ke zaune a ƙasar, wanda hakan zai iya sa a shiga yin korereniya.
Na'am. Yau 22 landi kenan, 22 ga wata na bakwai miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kamar yanda ko da wani lokaci muke kira cewa a ci gaba da addu'o'i game da wannan ƙasa tamu ta Nijar, saboda maƙiya Allah, maƙiya addinin musulunci, maƙiya ci gaban ƙasar Nijar, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa sun yi ga ƙasar Nijar. To Allah yana ta mana maganin su. Kuma mun yi muku alƙawari duk abin da ke gudana za mu zo mu faɗa muku a cikin wannan kafa ta rediyo na Tambara FM. A cikin satin nan akwai abubuwa guda biyu da suka abu sakamakon addu'o'i wanda mutanen Nijar suke yi na Allah ya isan musu akan irin waɗannan mutane. Mutum na farko shine wani da ake ce ma Ɗan Bilki Komanda. Shi wannan Ɗan Bilki Komanda asalin shi ɗan Najeriya ne, ɗan Kano na. Mutum na wanda ya kusa ba shekara 60 bai ko ya ba su bai. Amma mutum na wanda tun da aka yi juyin mulki, 'yan siyasa na Nijar waɗanda suka gudu daga Nijar suka shiga Najeriya, suka haɗa kwangila da shi, duk ini na Allah shiga na yake yi cikin gidajen rediyuka, yana cin mutuncin shugabannin Nijar, Yana cin mutuncin mutanen Nijar, ya ce muna wawaye, sakarkari, ba mu san ciyon kanmu ba, ba mu san inda cin kan muke ciyo ba, shugabanninmu kaza. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, babu wata kalar zagi wanda duk ke shiga social media ya gani wanda Ɗan Bilki Kumanda bai mishi kan banza. Ina laihin ma inda ko ɗan Nijar kake ma? Tunda ni ban cika ganin laihin ɗan Nijar dai yana magunguna akan al'amarin ƙasar shi. Kana da ra'ayi, kai ra'ayinka, ka faɗi ra'ayinka, ba laihi ne ba, amma banda cin mutunci da ƙarya da ƙazahi. Ɗan Nijar kake, kana da dama, ni ma ɗan Nijar nake, ni da dama, ba zan hana ka ba. Amma abin bakin ciki, shi Ɗan Bilki Kumandan ba ɗan Nijar na ba, ɗan Najeriya. Aka zo aka haɗa kwangila da shi, shina ɓacin mutanen Nijar. Shi na ya ce Tinubu ga shawara. A mace mutanen Nijar, duk wata hanyar da abinci zai shigowa da magani, ya ce a liƙe ta, sai mun gudu mun bar ƙasar Nijar. Na farko kenan. Na biyu, da aka yi maganar yaƙi, ya ce mutanen Nijar su nawa na da za a wahalar yaƙi? Su suna da sozawa 200,000. Nijar ba a wuce soji 10,000 ba. A izo 100,000 ma su isa, cikin awa 2 sai a darkake Nijar a koma. Wallahi babu irin magunguna lalaku inda Ɗan Bilki Kumanda bai wa mutanen Nijar. Mutane huɗu suna nan da ransu cikin Najeriya, da malamai da kowa. Sai bire muna gani akwai waɗanda ga mai nasiha, mun san su, wanda suna nasiha cikin social media: Ɗan Bilki Kumandan, ka hita harkokin mutanen Nijar. Kaga dai kai ba ɗan Nijar kake ba. Ka ba 'yan Nijar kin nan lahiyar su, ka bar su can da al'amuran ƙasar su, ka shi da al'amarin ƙasar ku. Muna gani akwai ɗaiɗaiku, ba a ca duka, amma mafi yawa mutane na shi babu wanda ya taɓa magana. Yanzu sai gashi cikin satin ga ya gama lalakun magunguna ne da gwamnan Kaduna. 'Yan Kaduna sun kajiya tahiyaran nan sai ta kama shi sai garin Kaduna. An ka samu wasu mutane wanda sun ka biya mu mutane bukatarsu, sun ka ladabtar da Ɗan Bilki Kumanda, sun ka kamo shi, sun ka ɗame shi, sun ka sa mai ankwa, sun ka kawa mai kyamara. Sa'annan kowane ya riƙe bulala shi, ana tsonka mai kashi, ana mai tambaya. Wai mutane wai dan rashin imani wa da suka yi hawo bai kamata ba, Ɗan Bilki Kumanda lattizo na. Su mutanen Nijar ba lattizana ba? Shi mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ba lattizo na ba? Baccin lattizantaka, shugaban ƙasa na, jagora na mutanen da sun kai adadin miliyan 25. Shi shiga cikin kafar yaɗa labari shi na faɗin lalan magana bisa gare shi. Duk baka taɓa hituwa kai wata magana ba, sai yanzu da jaza'u sayyi'ati sayyi'atun misliha, sakamakon mummuna mummuna irin shi. Lalan lattizana da haka dai ya gamu da lalan lattiza, lalakun lattiza sun bulale shi. Daidai ne, daidai ne. Mu Nijar babu uwayenmu, babu kakannin nan da yake faɗin lalakun magunguna akan mu, yana faɗin garori na wawaye, ƙauyawa, kaza kaza. Da mu da uwayenmu da kakannin nan mu babu wanda ya aihi Ɗan Bilki Kumanda cikin Nijar. Duk shiga min shi ta ɓaci, duk ba a ga lattizantakan mutanen da suka ɓaci ba, sai shi dai ya ja wasu mutane sun ka ce mishi: "Kai ɗan wane gari na?" Ya ce shi ɗan Kano na. To mi gamin ka da gwamnan Kaduna? Ka diba ka ga ga ƙa'ida kuma haka nan na. Kai da ɗan Kano, min ra'ayinka da gwamnan Kaduna? Ka shi da Kano mana. Sun ka bulale shi iya bulala. Kuma gashi babu ma ko jarumta. Na tuba, na tuba, ina da ciwon zuciya, ina da ciwon anta, ina da ciwon diabetes. Ku haɗa mai na tuba. Kai in ɗan gwagwarmaya kake ma kana cewa haka nan. Ba ka yin shiru a tsumka ma kashi ko a ɗebe rayuwarka. Ya so bidiyo shi ƙare. Ashe dai kuwa ce kenan ku. To wannan na farko kenan. Na biyu, cikin satin nan addu'o'in ga da kuke yi dare da rana, talakawa, mu haɗa muku da uwayenmu da malamanmu a cikin zawurra. ECOWAS cikin satin nan, shekaran jiya an ka ba hamatta iska. Addu'ar da kuka yi dare da rana, Allah ya saba ra'ayoyukansu. Allah ko ya saba ra'ayyukansu. Kaga na farko ECOWAS ta cika shekara guda, an kai bai wanda zai ɗauka shugaban ECOWAS an ka rasa. Kowa ya kiya. Dole Tinubu ya yi hankuli ya zarce haka nan. Au. Yanzu ana nan shekaran jiya in haɗa maka tsakaninsu. Saboda wani dipite ya ce awo bai kamata ba mutane suna mai da al'amuransu ga Amerika su komo al'amuran Afirka.
An ka ba Hamad ta iska da shi da wata mace ta Abidjan. Ɗan karan hada da kun shiga cikin abin gashi na ana watsa su, Allah ya kaskantar da su, Allah ya wulakantar da su. To Allah muna roƙonka sarkin sarauta, duk wanda yake shiga al'amuran ƙasar Nijar, Allah ka ji mana da shi. Duk wanda yake shiga al'amuran ƙasar Nijar, Allah ka ji mana da shi. Allah muna roƙonka sarkin sarauta, duk wanda yake shiga al'amuran ƙasar Nijar, Allah ka ji mana da shi. Na bayyane da na ɓoye, Allah ka ƙasƙantar da su, Allah ka wulaƙantar da su, Allah ka tozartar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, Allah ka saɓa ra'ayoyukansu, Allah ka tona musu asiri, Allah ka wulaƙantar da dukkan wanda yake so ya ga ƙasar Nijar ta wulaƙanta. Allah ka ƙasƙantar da dukkan wanda yake so ya ga ƙasar Nijar ta ƙasƙanta. Allah ka ɗaiɗaitar da dukkan wanda yake so ya ga ƙasar Nijar ta ɗaiɗaita, da munafukai na cikin gida da munafukai na waje. Duk wanda yake gurinsa shine ya ga ƙasar Nijar ta ci baya, ya ga ƙasar Nijar ta ƙasƙanta, ya ga ƙasar Nijar ta wulaƙanta, da waɗanda in ma hari aka kawo a ƙasar Nijar, 'yan Nijar na daɗi suke ji, Allah mun gama ka da su, Allah kai muna maganin su. Allah mun gama ka da su, Allah kai muna maganin su. Dai ƴan teran kan suna suke buƙata ba ƙasar Nijar ba. Dan duk mai buƙatar ƙasar Nijar ba za a ce an kawo hari a cikin ƙasa ta shi ji daɗi ba. In dai Nijar kittanta a gaba gare wallahi ba zai ji daɗi ba. In ko kaga ya ji daɗi to ƴan teran kan shi na shi ka karewa. To Allah ka ji muna da su, Allah ka walakantar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, Allah ka ƙasƙantar da su, Allah ka tozartar da su, Allah ka maishe su baya a cikin al'umma. Wallahi addu'o'in da kuke yi ku ci gaba ƴan uwa musulmi, Allah yana karɓawa. Kuma ga sakamako nan muna gani, kuma ga cin nasara nan muna gani. Saboda mutanen Nijar sun yi imani da Allah, matuƙa imani da Allah. Duk wanda ya san ɗan Nijar ya san gaskiya imani da Allah ɗan Nijar. Dan ɗan Nijar da kaji ya ce maka wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa, to wallahi Allah mafi yawa cikin kashi 100 da ƙyar ka samu 10 waɗanda za su rantsuwa bisa ga ƙarya. Ɗan Nijar bai rantsuwa bisa ga ƙarya. In dai mutumin kirki na dai, ba a cewa babu lalaku a cikin mutane. In dai mutumin kirki na wallahi bai rantsuwa bisa ga ƙarya. Kuma ba a san ɗan Nijar zalunci ba. Ko ƙasashen duniya da duk an ka tahi an shaidi ɗan Nijar, duk duniyar da ya shiga an shaidi ɗan Nijar mai son zaman lafiya. Ba zalunci, ba kisan kai, ba kaza, ba kaza ga ɗan Nijar. Saboda ka irin wa'anga mutane duk wanda ya ce zai faɗa da su wallahi Allah yana shiga musu faɗa. Saboda duk dokokin da Allah yake tsagawa wallahi suna bin su. Wallahi baka ganin cikakken ɗan Nijar mai imani da hankali yana cin haramu, ba su rida. Duk yadda ku take, sai dai lalatattu ɓata gari waɗanda su haramun ta abincinsu. Wa'anga abubuwa suna daga cikin dalilan da ya sa mutanen Nijar in sun kai addu'a Allah na karɓa musu. Daga cikin sharuɗan addu'a ka kasance kana cin halal, tuwahin ka halal, duk abin da za ka yi kasance abin nan na ƙwarai na. In an tara mutanen Nijar kashi 100, aƙalla da ƙyar za a iya hidda kashi 10 ko kashi 20 waɗanda suka cin haramu. Wallahi mafi yawansu in ka aje musu haramu babu ruwansu da ita. To waɗanda suna daga cikin dalilan da ke sai yawo in aka yi addu'a Allah ya karɓa. Shi yasa duk wanda yake yana shiga hanyoyin mutanen Nijar, wallahi ya shirya ya kilga kwanakin shi a duniya. Eh! Saboda mu muna da Allah. Babu ruwanmu da hajiya babba ko hajiya karama. Ya an ce hajiya babba ita ce America, ya an ce hajiya karama ita ce Faransa, sai ECOWAS. To mutanen Nijar babu ruwansu da wannan. Su suna da Allah. Wanda ko duk ya riƙe Allah to ya riƙe ko wanda Alhayyul Qayyum, rayayye tsayayye wanda ba shi mutuwa. Saboda mu mun riƙe Allah. Da haka Allah mun gama ka da dukkan wanda yake kulla ma ƙasar Nijar makirci. Allah mun gama ka da dukkan wanda yake kulla ma ƙasar Nijar makirci. Duk wanda yake so ya kawo hari a cikin ƙasar Nijar, Allah mun gama ka da shi. Duk wanda yake so ya kawo hari ga sozawan mu, Allah mun gama ka da shi. Duk wanda yake so ya ci mutunci 'yan Nijar, Allah mun gama ka da shi. Duk wanda yake so ya ga ƙasƙancin ƙasar Nijar, Allah mun gama ka da shi. Duk wanda yake so ya ga walaƙancin ƙasar Nijar, Allah mun gama ka da shi. Duk wanda yake so ya ga tozarcin ƙasar Nijar, to Allah mun gama ka da shi. Allah ka tozarta shi, Allah ka ɗauka masa mataki. Bi rahmatika ya arhamur rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zul jalali wal ikram.